Assalamu alaikum wa rahmatullah abokanan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafin mu mai suna Ƙanina Ne. Inda muka tsaya a littafi na uku, yayin da za mu tashi a littafi na huɗu. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Ci gaban labarin. Kissing ɗinta yake ta ko'ina, idanunsa ne suka sauka saman na shanunta da ke tsaye jajur da su suna tsolewa mai kallon su ido. Wani irin numfashi ya ja, tuni ya ƙara jin kansa saman gajimare yana yawo. Tattausan hannunsa ya sanya a saman su ya fara shafar su a hankali tare da duka ilahirin jikinta. Wani irin yar ta ji a jikinta lokacin da hannunsa ya sauka saman ehem ɗinta. Ai bata san sanda ta turo masa shi gaba ba lokacin da ɗaya jikinta ya fara kyarma da rawa. Oga Mahmud kuwa sai nishi yake saukewa kamar wanda yake wasan tsere. Ai kuwa ba ƙaramin zaucewa Yasmin ta yi ba da ya fara shan su. Zazzafan romance yake aika mata tana amsar su, domin ita ma tana jin daɗin haka, amma ba za ta taɓa yarda ya samu abin da yake so ba a matsayinsa na ƙaninta. Ha lallai. Nan take wani irin baƙin ciki da ɓacin rai ya ƙara shigarta, wai ita ne take kwance ƙaninta na samanta. Kukan baƙin ciki ta fashe da shi, jikinta na rawa da makyarkyata ta fara ƙoƙarin ture sa duk da jikinta duk ya bi yayi weak. Dantsen hannunsa ta samu ta kai wa wani uban cizo da ya sa shi dawowa daga duniyar sama da ya lula. Saurin ya rufe hannunsa ya yi domin cizon ya shige sa sosai, ji yake kamar irin karnukan nan ne da suka shekara ba su samu nama ba ne suka cije sa. Ganin ya sassauta mata riƙon ne ya sa ta ta sanya iya ƙarfinta ta ture sa gefe. Ta miƙe da sauri tana ƙoƙarin guduwa, yayi saurin janyo ta ta faɗa jikinsa. Cikin wani irin murya da ke nuna yana cikin matsanancin buƙata ya ce, "Please, me yasa kike son wahal da ni ne, Yasmin?" Tsigar jikinta ne ya tashi lokacin da ya kira sunanta, sai ta ji kamar ya ma fi kowa iya kiran sunan nata, domin yau ne farko da ya fara kiran sunanta. Ya ce, "Ni fa mijinki ne fa, ba ƙaninki ba. Duk da cewa kin fi ni shekaru, amma ba shi zai nuna cewa ba za ki iya aure na ba. A ce ina matsayin mijinki za ki bar ni cikin buƙata bayan ke ma kin san ina da matsananciyar sha'awa." Shiru ta yi masa, bata ce masa komai ba. Sai ma kukan da take masa tana ture sa. Murmushi ya yi ganin yadda take ƙoƙarin raba jikinta da nashi. Miƙewa ya yi da ita daga jikinsa tsam ya nufi toilet ɗin da ita. Mamaki ne ya kama ta lokacin da ya ɗaga ta, domin ba ta yi tsammanin ko ƙafarta zai iya ɗagawa ba. Sai gashi ya ɗauke ta. Dire-dire ta fara yi tana koke-koke. Ya sauke ta, ya sauke ta, bai sauke ta ba a ko'ina sai cikin bathtub da ke cike da ruwa ya sanya ta a ciki. Shi ma ya shiga ciki. Cike da masifa ta ce, "Wai ni kam uban me kake so da ni ne?" Yana murmushi ya ce, "Ke nake so." Tsaki ta yi tana ƙoƙarin fita daga bathroom ɗin, ya yi saurin janta jikinsa ya rungume ta ya ce, "Ina kika koyi cizo kamar na karnukan nan, anti?" Faɗa tare da matse ta a jikinsa bayan ya faɗa. Kukan shagwaɓa ta fashe da shi tana ture sa. Murmushi kawai ya yi bai ce komai ba. Wanka ya yi musu yana yi yana taɓe-taɓensa. Tana kuka tana jan Allah ya isa har ya gama ya fita ya ce ta fito ko ya ɗauke ta. Da sauri ta fita ta yi tana shashshekan kuka, duk idanunta sun yi jajur. Fitowa suka yi daga toilet ɗin suna ɗaure da towel. Kayanta da ta fitar ɗazun ne ta ɗauka, ji ta yi ya ce, "Kayan nan ba su min ba, ki canza." Harara ta watsa mishi ta ce, "Allah hana su su yi ma."
Ta faɗa tare da shigewa toilet ta sanya su ta fito. Siket da riga ne na atamfa ne, sun yi mata kyau kuma sosai. Shi dai bin ta da kallo kawai yake. A hankali ya dafe kansa ya ce, "Wayyo Allah, kin san abun da ya shigo da ni ɗakin nan kuwa?" Kallonsa ta tana taɓe baki bata ce komai ba. Ya ce, "Su Aisha ne suka zo, na ce bari na kira ki. Shi ne fa na shigo na same ki cikin shigar da na kasa control ɗin kaina." Kallonsa take tana jin tsanarsa na shigarta, ta kasa cewa komai. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Ba komai, ai su ma sun san sabon aure ne da amarya ta ci kazar amarci bata biya shi ba. Yaushe za ki biya ni kazata ne please? Ki faɗa min don na ƙara miki wani, kinga sai ki haɗa biyu zai fi daɗin biya." Ya faɗa yana murmushi. Duk abin da yake faɗa tana yana zaune ne gaban dressing mirror yana gyara suman kansa. Harara ta watsa mishi tare da ficewa daga ɗakin da haushinsa kamar ta shaƙe sa ya mutu. Kowa ma ya huta. Saukowa falon ta yi amma bata samu kowa ba. Kicin ta duba, shi ma bata same su ba. Ɗayan bedroom ɗin ta shiga, shi ma bata same su ba, sai basket ɗin abin da ke zaune a falo kawai. Basket ɗin ta ɗauka tana ji kamar ta zunduma ihu akan abun da take ji. Jera komai ta yi saman dining area kafin ta kai basket ɗin kicin ta dawo falo ta zauna tare da buga tagumi. Hannu ta ji an cire, da sauri ta ɗago da kanta ta sauke su saman fuskarsa da ke ɗauke da murmushi. To masu saurare na, ku yi haƙuri da wannan page ɗin, sai mun haɗu a littafi na gaba. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Taku har kullum, abokiyar labari.